To, mai unguwa, za mu so mu ji wannan rahoto da ya fita daga ɓangaren ka, me za ka iya cewa?
To, jama'a, salamu alaikum, ni sunana mai unguwa Sule Da'u. Kamar yadda rahoton ya fita, gaskiya ban ji daɗinsa ba, domin yadda muka yi da su yaran da suka zo suka nemi yaya tsari yake a wannan unguwa tamu, ba haka aka karanta rahoton a wannan gidan kafar yaɗa labarai ba. Yawwa, na farko dai yaran nan sun zo sun same ni. Har gida suka zo suka same ni, muka gaisa da su, suka ce rasuwa aka yi a Maidile. Na ce a wace Maidile? Suka ce nan bayan gidan manya haya.
Na'am.
Sai na ce yawwa, na ce to Allah ya ji kare, Allah ya gafarta mata. Ni na sake tambayar su, nace babba ce ko yarinya ce? Suka ce a'a, babba ce. Sai na ce to gaskiya kun can kai, domin tun da gari kuka yi ba ku san kowa ba, kuma kun zo kun tambayi a tsarin garin yake, wannan kun yi daidai.
Na'am.
Yawwa, sai na sake tambayar su, na ce to amma ita matar da ta a can Maidilan ba ku san wani ba? Suka ce ba san. Na ce to gaskiya muna da tsari a wannan garin namu. Akwai kwamiti, yawwa, akwai kwamiti wanda yake kula da makabarta, kwamitin makabarta kenan na ganin garin. Idan an yi rasuwa irin wannan a wani guri, idan kuk aka zo, to wannan kwamitin makabarta su ne suke haɗuwa da wannan aka yi wa rasuwa, su tambaye a ina aka yi rasuwa, in gaya musu a guri kaza ne, domin su tantance wanda za a kawo makabartan nan, tunda su ba su san mutumin ba. Idan ma da wani wannan ya kasance cewar za su tambaya a can inda ya baro, to za su iya, suna iya yi masa waya su tambaya cewar a kun san wannan, kun san wane, kun san wane? Eh, mun san. To su ne suka zo garin mu, a za su binne mamaci, to shi yasa muka dan mu tabbatar, saboda inda rayuwa take yanzu kada ya kasance ji a kullu a ɗauko wani kullalle a zo a kawo muku. To haka suke yi, haka na gaya musu. Kuma na ce to amma tun da ni kuka zo ka samu, bara in kira muku shi shugaban kwamati na makabarta. Da na faɗi wannan kalmar, na ɗauko wayata aljihu, sai ɗaya wannan kuka zo da shi na baya, a bayan babur yake, sai ya ce a to tun da dogon abin nan za a yi, gaskiya mu tafi ma samu a Maidile. Sai na ce to shikenan, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Muka rabu da su haka, suka yi tafiya su. To ba su sake dawowa ba sai lokacin da kuka dawo tare da kai da shi. Da ka zo ka tambaye ni kuma, kamar inda na gaya maka akwai kwamiti, haka na gaya musu, nace akwai kwamiti kaza kaza. Tambayar kawai da kai mun waje kasance cewa makabartan nan siya aka yi ko kwatar gari ce? Nace siya a ba siya aka yi ba, gwamnati ce ta bamu. Nace amma mun yi abubuwa na rayuwa wanda ya kasance cewa dan mu ga mun mallaki makabartan nan. Haka muka yi da kai.
Wannan yana nufin kwamitin zai iya hana abin ne mutum kenan a makabartar?
A'a, ba ai ba hanawa aka ce ayi ba. Ai ba hanawa aka ce ayi ba. An ce ana tabbatarwa ne a ina aka yi mutuwa. Domin akwai wani lokaci da aka taɓa yi a Maidilan, aka taɓa yi, aka wata mata ta mutu. Aka zo nan aka duk Maidilan aka ce suka hana a binne ta. Aka taho nan garin namu aka zo aka binne ta kusan da daddare, suka zo suka dinga kiɗe-kiɗe bayan su an binne ta. An ce ko tufa ma ba a sa mata a jikinta ba lokacin da aka zo aka binne ta.
Ita wannan rasuwar da aka yi, mai unguwa, me yasa da kwamitin ya tantance, me yasa ba bari an binne ta ba a lokacin?
Wace? Ai ba su bari an kira kwamitin ba ma. Ai ba su bari ba. Da nace zan kira kwamitin kawai sai yace ba za su je sa nema a Maidile. Ai ba su bari ba ma an nemo.
Su waye ba su bari an kira kwamitin ba?
Su yaran da suka zo guna su biyu.
Su yan jaridan?
Ya akwai kafin ku yan jarida su zo guna, ai akwai yara da aka turo suka zo suka tambaye ni su. Ai yasa nace da kai na so a ce da wayannan yaran ko suka zo, tunda su muka yi magana da su a ƙofar gidana.
To amma mai unguwa, an nemi a yi magana da kai wakilinmu, kai ka ce ba za ka yi magana ba a lokacin.
Alhamdulillah, ai ban san me a ciki, ban san wani kulli aka yi mun ba.
Waye maka kulli?
Wallahi ban san wani kulli aka yi mun ba.
Wane ne maka kulli?
Tunda yawwa, shi dan jaridar, ai ban je makabarta ba, ba ɗauko maka ba, je an sara ma a kabari ba, ballantana a ce a'a an ɗauko gawa na zo na hana ta a binne ta a makabarta.
Ya baka dama kai magana, ka ce ba za ka yi ba, ya haka zai zama kulli?
A'a, to ai ban san me yake biya. Kawai daga an zo an ce da ni a'a za a binne, an zo kaza kaza, na ce to ai gari sun ce ba za su je su nema a gurin, kuma an dawo an zo an ce da ni kaza, sai kuma in ce wani abu.
Wai da ka yi bayanin iya abin da ka fi sani, kaga da ka wanke kanka tun ajiya.
To ai gahi na gaya masa. Ban gaya masa ba shi dan jaridar. Abin da na gaya wa wa'ancan yaran shi na gaya masa. Abin da na gaya wa wa'ancan yaran ce zan kirawo 'yan kwamiti in haɗa ku da su, su ne suke bincike in an ɗauko wata gawa daga wani guri su tabbatar cewar gawar nan ga daga inda take ga na ce gaya masa, na ce da su ma ake yin sutura.
Jana'iza wayannan yan kwamiti.
A matsayinka na mai unguwa yanzu menene matsayinka akan binne mutane a wannan makabarta?
Kamar yaya?
Misali menene matsayinka, akan wace matsaya kake?
A matsaya kowa ya zo ya binne mada, an da wata matsaya ne? An taɓa cewa an hana wani abin ne? Yau shekara ta nawa? Ai ba taɓa cewa an hana wani abun na wani mamaci a makabartar ba. Ba a taɓa ba. Wannan ma kawai an zo ne dan a yi mun wata a ɓata mun suna, shi sa aka ce na hana.
Ai tunda a lokacin an ne muka yi magana ba kai magana ba, ba za ka ce bata ma suna aka ba, sai dai ka ce an samu akasi ko?
A'a, ni wannan bata mun suna aka, tunda abin da aka faɗa ai ba shi ne ba.
Eh, amma an ne muka magana ka ce, an ne muka magana ka ce ba za ka yi ba.
To shi sa aka bata mun suna?
Wa ya bata maka suna?
To an ce an ɗauko gawa na hana abin ne. Haka fa aka ce da ni.
Da ka yi magana wala Allah a lokacin da duk ba a zo nan gurin ba.
Ok, to shine shi ai ne nake gaya maka, sai ka yadda ni ma da wannan cewa saboda ban yi magana ba yasa aka bata mun suna.
To da Allah mai uwa ka janye magana an bata ma suna, ba bata suna
ba. Ni wallahi ba zan janye ba, tunda abin da na faɗa ba shi aka faɗa ba gidan rediyo ba.
Me unguwa ranka daɗe, ka ɗauki abin da sauƙi.
A'a, ni gaskiya ba zan ɗauka ba tunda an bata min suna, an bata min sunan gari na.
Ba bata maka suna aka ba. An zo an
kawo ce fa an ɗauko gawa fa.
An ce Faru.
an ɗauko gawa na hana.
Da sai ka ce ni ban hana ba.
Kuma ga wata mace an zo an sa ta a gaba har da hoto fa, an sa ta a gaba tana kuka. Haba yalla bai. Ai ya kamata ku yi min adalci. An ɗauko mace fa da hotonta aka nuna duniya kowa ya sani. Ya nuna mai unguwa wane ya hana abin na makabarta, ga uwarsa tana kuka. Saboda Allah mun adalci.
Shi yasa na tambaye ka matsayarka shine kai baka hana yanzu abin ne gawa ba.
Ai ni ban hana ba dama, amma akwai yan kwamiti idan ka zo ko yanzu ka zo, idan ka zo daga wata uwa duniya zan gaya ma ce akwai yan kwamiti, ni bana sa abin ne, amma akwai yan kwamiti suna nan su ne suke kula da makabartar nan, zan kira maka su ku je abin da za ku yi.
Dama kowace makabarta a Kano tana da kwamiti, sai an tantance gawa idan an kawo a kowace makabarta?
Ba maganar tantancewa ba, ka tambaya ka ji kowace makabarta tana da kwamiti.
Su kwamitin aikin su sai an tantance gawa, in bata tantance ba za a iya mai da ita?
Yalla bai.
Na'am.
An zancen iya nan za mu tsaya ne ko kuwa tunda ka samu abin da kake so?
Duk yadda kake so.
To ai shine ni na gaya maka ga abin da aka yi mun, kai kuma wani abu kake ɗaukowa daban.
To
makabartan nan na gaya maka ga wani abu da aka yi a baya, su ƴan kwamitin nan suka ce to idan za a sake kawowa a rage tantancewa daga ina aka yi mutuwa, a gurin ina aka yi mutuwa, domin kada a sake irin wancan abin da aka yi a makabarta. Makabartar musulmi ce ba.
Na'am.
A zo a ɗauko mutum, a zo a binne shi, a turbiɗe shi, ya kasance cewar a kuma tafi ana kiɗa.
Na'am.
Tsakani da Allah an wa musulunci adalci?
Wa ya tafi yana kiɗa?
Lokacin da aka yi wancan abin da aka yi, nake gaya maka, wannan ce ta sa su ƴan kwamitin suka ce to ba za su sake yin, ba za su sake bari a kawo musu gawa ba su san daga ina take ba.
To mai unguwa Allah ya kyauta, Allah ya sa mu cika da imani.
Yawwa, to dan Allah dan Annabi a riga kiyaye abubuwan da za a riga faɗa, wannan ya kasance cewa idan mutum ya faɗa a san abin da ya faɗa, idan kuma bai faɗa ba dan Allah dan Annabi a daina masa shari.
Insha Allah za a riƙe, amma ka sani mai unguwa ba sharri aka yi maka ba, shi aikin yana da wata ka'ida guda ɗaya, dan Allah dan bari ne bayani ni ma.
To.
Aikin yana da wata ka'ida, idan da abin da za a iya cewa wani zai iya zuwa ya ce ma ka kashe mutum.
Eh, ƙwarai ana yi.
Shi yasa kotu ta ce a kira ka a ji ta bakinka. To daga sanda ka ce ba za ka yi magana ba, to duk matsalar da ta faru kai ne ka haddasa, dan da ka yi magana hakan ba za ta faru ba.
To ai ni ban san haka ba ai.
Eh, da Allah idan yan jarida sun zo a riƙa ba su dama ana magana din ana
Insha Allahu rabbi, da alfarma Annabi da ai wannan ya zama darasi a guna.